Idan ku Musulmi ba ku yi karatu ba, to irin waɗannan mashari'a, irin waɗannan projects nawa ko farawa aka yi. Yanzu na buɗe ƙofa ne. Wane matashi yana nan, shi ma yana cewa zai gina makaranta irin ta Albani. To nan gaba makarantun za su zo, za su zama da dama kenan. To za a zo ana neman suwaye za su karantar. Abin da ya faru a Malaysia kenan. Malaysia, Mahathir shugaban ƙasa ne, yana nan da ran shi, bai wuce shekara 60 a duniya ba. Nan Najeriya ya zo ya ce don girman Allah yana son rubuce-rubuce da 'yan Najeriya suka yi na thesis, na project da digiri da masters da PhD, yana so da Allah a tattara, a taimake shi, a bashi copy akan harkar kasuwanci da industrialization da noma. Yana so zai je da shi da masanan ƙasar shi su je su shawara, su yi nazari. Daga nan ABU da Ɗan Fodiyo da Ibadan da jami'o'in Ilorin aka ɗibi waɗannan, aka bashi ya photostat ya tafi. Da ya je, suka je suka karanta ko, sai su ga cewa ai wannan binciken da 'yan Najeriya suka yi, ai ya fi ƙarfin ilimin masanansu, professors ɗinsu su iya fassarawa. Ba za su iya fassara ba, za su iya putting nashi in action ba, za su iya implementing ba. Wato an rubuta in an dasa bini da zugu, in an matse bini da zugun, za a iya juya shi ya zama kaza, zai zama man fetur, zai iya zama yogurt, zai iya zama kaza. Wani ɗan Najeriya ya yi bincike daga ina? Daga University Ibadan. To sun tafi da binciken, sun karanta, wallahi sun kasa yi. Sai sake dawowa Najeriya, Mahathir ya sake dawowa ya ce don Allah a taimake shi da masana su je su fassara wannan abin, a karantar da mutanen shi, ya kafa masana'antu, a ga abin a aikace. Wallahi abin da ya faru kenan jama'a. Mahathir, ɗaya daga cikin implementers ɗin ko, wani Bayarabe, Professor Aremo, musulmi ne. Wata 3 da ya wuce an yi hira da shi a tashar talbijin. Sai gashi ya zo ya kawo ɗan shi makarantar nan, domin 'yan uwan shi suna da 'ya'ya a makarantar nan. Sai gashi ya zo. Na ce, "Prof, na yi ta ganin ka a talbijin kana ta bayani." Ya ce, "A ƙwarai da gaske, malam." Muka zauna muka yi hira kusan awa 3, nan ne yake juye mana waɗannan abubuwan. Ya ce thesis ɗinmu ne mu muka rubuta, suka zo suka samu photostat, suka je suka kasa karanta, suka kasa fassarawa. Ba fassara daga wannan ba ni bakin baka fassara ta dukan ƙato ba, ba ita ake nufi ba. Ana nufin saka abin a aikace, yi a aikace. Sai suka kasa, sai suka ce a basu malamai, aka basu, suka kafa makarantu, suka kafa ma'aikatu. Shine ya samar da industrial revolution, juyin juya halin da ya faru a ƙasar Malaysia. Sai ya zama juyin juya halin ya tsallake harkar kasuwanci da noma, juyin juya halin har ya kai zuwa ga me? Makaranta, ilimi. Waɗan duk yaron da ya je ce maka ya yi makaranta a Malaysia, tambaye shi azuzuwa nawa ne a makarantar. Flat ne za a samu ɗan ƙwaya ɗaya, sai a ce shine Faculty of Engineering, sai a samu wasu ɗakuna, sai a ce shine Department of kaza. Su ne jami'o'in. Amma akwai masana, akwai practitioners, akwai waɗanda suka iya aiki a aikace. Don haka ga sunan 'yan Najeriya yanzu ina suke tafiya karatu? Malaysia. Amma ku duba, duk yaron da ya je Malaysia karatu, ka tambaye shi suwaye malaman. Hausawa daga ABU, Hausawa daga Dan Fodiyo, Yarabawa daga jami'ar Ilorin da Ibadan, su ne malaman. Su kuma waɗancan 'yan Malaysia, 'yan Mali, yaran nasu, su kuma su ne da ƙasar, su ne da makarantun, su suke karɓan dalolin. Don haka ku dubi rashin, ban taɓa ganin rashin fasaha wanda ya tayar min da hankali irin wannan ba. Rubutun a nan aka yi, malaman na nan ne, ɗaliban daga nan suke tafiya. Abinda za ka ce me ya hana mu a zo nan a yi mugunta. Yanzu muka ce za mu buɗe jami'a a nan, duk hasada sai ta dawo kai. Shikenan, ina tsallaka Malaysia yanzu na tafi, sai ka buɗe, su maraba suke. Jama'a, bara na je ƙasar Ivory Coast. Da labari ya yaɗu ga wurin masu mulkin ga wani ya zo kaza kaza, sai aka turo min minista. Wallahi ya zo yana yi min tallan abubuwa ne na ci gaba ko, amma sai da ya rinka guntsa min bakin ciki. Kun san me yake cewa? An ce kai malami ne, zo ka kafa makaranta a nan. An.
An ce kai ɗan kasuwa ne, ka zo ka yi masana'antu a nan, za mu baka fili kyauta, kuma ba wanda zai tsangwame ka, ba hasada, gwamnati za ta goyi bayan ka saboda ci gaba ne. Ka zo nan. Baya jin Turanci sosai, Faransanci yake ji, so Turancin broken broken yake. Come, come and invest here. No one will do wicked, no wicked, no bad. You no go see bad thing, no bad thing. Good, good. Come build school, come and build mosque, come and pray, no problem. Wallahi jama'a, minista ne aka kawo mini. Sai ya zo kashe gari da mota, ya ɗauke ni yana kewaya da ni inda ake tabarmi, inda ake abubuwa. Ya ce, "Ka gani, duk ba 'yan ƙasa ba ne." Har muka je wani wuri, sai ɗayan ashe Balarabe ne, sai na ji suna Larabci da na ɗan juya min shi kenan. Ya nemi abin nan irin kwarori ɗin nan, shine yake kamfanin tabarma inda suke atamfa da ake cewa 'yar Cote d'Ivoire, yar duka gashi nan ba 'yan ƙasar ba ne, ƙasarsu ta ci gaba. Saboda haka wannan gyaran da muke so zami, barin dawo magana ta, idan ba ku je kun yi karatu ba, Allah ya kiyaye, nan gaba ba kun jinna cewa za a kafa jami'a ba? Je ka can, ni da gaske nake, ga hoton jami'a can, har gwamnati ta ba mu izini, sau da haka ba mu da matsala. Yanzu kawai muna jiran mu kafa ne mu samu malamai. Ok, idan muka ce za mu karantar da kaza, ko muna da wadatattun musulmi waɗanda za su yi? Ga dai filayen can, ga plan ɗin, har an ba da approval komai na KASUPDA duka. Kuɗi kawai nake jira in samu in fara gini. Ga faculties can da za a yi, ga department da za a yi, ga irin karatuttukan. Tambayar ita ce, ko muna da musulmin da za su iya karantarwa? Ko muna da musulmin? To idan ba a yin karatun, idan in amsa ita ce e, amsa in ita ce e, wadda ni zan iya cewa e, muna da musulmin da za su iya karantarwa. To amma idan mutane 50 suka zo suka yi irin wannan jami'ar tawa kuma fa, ana da malaman da za su karantar? Shine abin da nake muku ishara. Yanzu Malaysia, shirin da Mahathir ya musu, in aka ɗauko professor daga Najeriya ko, sai a haɗa shi da manyan professors. Kamar shi wannan professor a Remo ɗin, ya ce an haɗa shi da professors guda 10 ne 'yan ƙasar. Suna shi injiniya ne na harkokin ruwa ne da wuta da shukoki da abubuwa dai haka. Yana duk abin da yake, professors ɗin ya ce tsayawa suke a kan shi suna kallo, su kuma suna duban 'yan ƙasar su cewa ku sa ido. Ran nan ya ce sai buƙata ta kama shi, yana son ya ga vice chancellor na University Maiduguri. Sai to tun daga Malaysia, Bayarabe ne shi fa, mutumin Ilori, ya to tun daga Malaysia ya zo har Maiduguri. Amma ya ce wallahi ganin vice chancellor din da bai ba kenan, saboda ganin vice chancellor din ya zama mai kamar zai ga sarki. Ya da yana ta faɗa, ya ce wace irin rayuwa ce? Ya ce a can da vice chancellor da kowa, duk wanda kake so ka gani kawai, ko kai student ne zaka iya ganin kowa, ba wata matsala. Mu kuma nan sarautar gargajiya ta shiga ciki. Saboda haka matasa, ku je ku yi karatu. Kada wanda ya firgita ka, kar fatara te maka barazana, ƙarya ne. Wallahi al'azimi, kada fatara, kada babu, ka sanya za ka yi maganinta. Je ka ɗauki kwangiri, duk ƙarshen yini a baka naira 500, ka ci 200, kana aje 300. Za a fara diploma, ka zo ka yi rijista. A baka da keke, baka da keke, e, keken ƙarya ne, buga ƙafarka, za ka ƙara lafiya. I tun daga Kwarbai ka taho, tun daga anguwan Madaka ka dako ƙafarka, tun daga Gwargwaje ka taho, ko daga ina ka taho. Wallahi al'azimi ƙarya. Ɗazu nake gaya muku jama'a, keke nake da ita lokacin da nake diploma, lokacin ba a yi majarod ɗin nan ba, ta cikin fadamun nan wani lokacin nake ketowa. Za mu yi lacca ƙarfe 4, ƙarfe 2 sai ta min a wurin, sai in taho daga Muciya, awa 2 ya isa har na iso na abin. Saboda haka abin da nake baku shawara, idan ba ku yi karatu wadatacce, to nan gaba za a zo a samu matsala. Shine ana ji ana gani, za a ɗauko wanda ba musulmi ba. Yanzu abin da yake faruwa kenan.
Kafin in kafa makarantar nan, rubuce-rubuce na da nake da su game da tsarin yadda zan kafa makarantar, abokina na fara dankawa. Na faɗa muku wannan a laccar da ne a Cikaji, na sa mata in laccar Cikaji, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙa ku. Sai da na baku tarihin makarantar, tana nan Esteem International. Ya karɓa, sai je fara ɗabbaƙawa game da tsarin primary da nursery. Sai bayan shekara 10 sannan mu muka zo nan muka fara, nan muka zauna da shi akan tebur ɗin nan. Da ya gani abin ya ba shi sha'awa. Amma kun san me ya mun kuka da muka koma gefe guda? Sai ce, ka kai kana da malamai musulmi. Ya ce abin da ya gagare ni a Abuja kenan. Na yi ƙoƙarin ɗibi malamai musulmi, amma wallahi abin ya gagara, saboda babu wadatattun malaman musulmi a Abuja, babu. Me yasa? Me yasa babu wadatattu? Wa ya hana musulmi su je su yi NCE? Wa ya hana musulmi su je su yi diploma? Wa ya hana? Ba wanda ya hana. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kun ce talauci, su ma suna fama da talauci. Yunwa, wahala, suna fama da ita.